على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ألهمنا الثواب وجنبنا الأخطاء. Wannan shine darasi na biyu wanda muke gabatarwa a yau, da shine darasi na huɗu a cikin jeren gen karatun wannan littafi al-Urjuzatu Mi'iyya fi dhikri hali Ashraf al-Bariyya na Ibn Abil Izzi al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Mun kwana a baiti na kwance, mun dakata karatunmu na yanzu a cikin baiti na 21, yanzu kuma za mu tashi baiti na 22. Yace wa ba'da amin 40 ursila fi yawmin ithnain yaqinan fanqula. Ma'ana bayan ya kai shekara 40 da rayuwa daga rayuwansa, ursila an aiko shi, ya zama annabi kenan ko? Fi yawmin ithnain yaqinan, a cikin ranar Litini da yaqinin hakan, wannan babu wani saɓani. Malam sun maka cewa babu saɓani akan wannan matsala. Fanqula kana kalce shi haka, ba wani kwankwanto, kaka tsaya kana wani kwankwanto, kana tunanin cewa wai akwai saɓani ko ba saɓani, wannan babu kwankwanto. Saboda haka ranar Litinin aka aiko shi. Ai mun ji magana hadisi ko? Magana hadisi akan mai haihuwansa da ranar da aka aiko shi, wannan babu saɓani, saboda shi wannan hadisi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Ishaq, wanda ke wani ce kama fi sahihaini anna Anas bin Malik qala ba'athahu Allah ala ra'si 40 sana, cewa Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin me lokacin shekara 20 daga rayuwarsa. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mun fahimta? Qala Ibn Ishaq ya ce falamma balaga Muhammad sallallahu alaihi wasallam 40 sanatin ba'athahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin. Bayan kai shekara 40 Allah ya aiko shi na me? Yana rahama ga talikai. Wa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Bashira. Allah ya kawo zuwa ga dukkan mutane na mai bishara. Wa kana Allah tabaaraka wa ta'ala qad akhadha al-mithaqa ala kulli nabiyyin ba'athahu qablahu bil iman bihi wa tasdiq lahu wan nasr lahu ala man khalafahu wa akhadha alaihim an yu'addu dhalika ila kulli man amana bihim wa sadaqahum fa'addu min dhalika ma kana alaihim min al-haqq fihi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Ishaq da Ibn Hisham duka malaman sira, da wa'annan su ne mai malaman sira da zaka yana faɗi a baya. Mun fahimta ko su Imam Zahabi da su Ibn Kathir a cikin Bidaya wa Nihaya da wancan sira a nan Nubala zaka suna ambato waɗannan littafan ne. To su suka rakalto cewa lokacin da manzo ya kai shekara nawa 40, Allah ya aiko shi zuwa ga mutane yana mai rahama ga talikai, kuma ya aiko shi zuwa ga dukkan mutane yana mai bishara. Kuma Allah ya aiko ya kasance Allah mai girma da buwaya, mai girma da buwaya ya kasance ya ɗauki alkawari akan dukkan wani annabin da zai aiko kafin zuwan manzon sallan cewa yayi imani da manzon Allah. Mun fahimta? Kuma ya gaskata shi, kuma ya taimake shi akan duk wanda ya saba mashi. Kun ji fa? Wa akhadha alaihim an yu'addu dhalika ila kulli man amana bihim. Allah ya mai yayi masu maganar cewa duka su ba da wannan abu na karanta da su zuwa ga dole imani da su, cewa su karanta da su akan san manzon sanan da mai da darajar shi da kuma yin imani da shi da kuma yin bishara kamar muka ji Annabi Isa ya bishara da shi ko sallallahu alaihi wasallam, da dukkan wanda suka imani da su waɗannan annabawa wa sadaqahum, da wanda duk wanda ya gaskata su, fa addu min zalika ma kana alaihim min alhaqq fihi. Sai kuma sahabbai ya nan annabawan gaba ɗaya suka ba da abin da yake akan su na haƙƙin su, haƙƙin shi akan su na mai na sako a kansa da sauran bishara da za a yi. Ibn Qayyim Jawziya yake cewa ba'athahu Allahu ala ra'si 40 wa hiya sanal kamal wa hiya sinnul kamal. Wa qila, ya ce qila an ce laha tub'athu rusul, da ita ce ake aiko da annabawa. Ana annabawa ana aiko su da wannan, ana aiko su da wannan shekaru ne. Ga hadisin da yake goya ma wancan maganan baya cikin Sahih Muslim cewa lamma su ila an sawmi yawmul ithnaini qala dhalika yawmun wulidtu fihi wa yawmun bu'ithtu aw unzila alayya fihi. Wannan mun karanta shi jiya ko cewa me yasa ke azumin watan Ranar Litinin ya faɗi cewa domin a wannan yinin ne aka haife shi, kuma sannan a cikin wannan yinin ne aka aiko shi, aka ba shi saƙo. Mun fahimta? Na'am. Yasa malai ce yaqinan fanqula, wannan yaqini ne kana kalce shi haka babu kunkunto. Fi Ramadana aw Rabi'in al-awwal, a cikin Ramadan ko Rabi'il awwal, shi akwai saɓani. Wa suratul Iqra awwalul munazzal, sannan kuma suratul Iqra ita ce farkon abin da aka saukar. Mun fahimci wannan? Shi wancan magana Annazim rahimahullahu ta'ala yana nuna cewa akwai saɓani a cikin zance na aiko shi a cikin Ramadan ko Rabi'ul Awwal. Mun fahimta? Malamai suka ce akwai wanda suka tabbatar da cewa ya aiko shi zuwa Ramadan da cikin Ramadan, wasu kuma suna ganin a cikin Rabi'ul Awwal. Amma Ishaq ibn Ishaq kai ya nuni akan cewa an aiko manzon sallan cikin Ramadan. Yace fabtada Rasulullahi sallam bitanzili fi shahr Ramadan, haka ya faɗi. Wa huwa alladhi rajahu Ibn Hajar fi al-Fath, haka ma Ibn Hajar shi ma abin da tabbatar kenan cikin Fathul Bari, ya ce li anna Ramadana huwa ash-shahr alladhi ja'ahu fihi al-malik wa huwa fi gari Hira. Shine watan da mala'ika ya zo masa yana cikin kogon Hira. Wastadallu bi qawlihi ta'ala shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Suka fa hujja da wannan. Wa minhum man qala annahu shahr Rabi' al-awwal, wa ilayhi dhahaba Ibn Abd al-Barr haythu qala yawm al-ithnain li thamanin khalaw min Rabi' al-awwal sana 41 min al-fil. Mun fahimta? Ibn Abdul Barr shi tana ganin cewa yana cikin Rabi'ul Awwal da aka aiko shi. Saboda me? Yace saboda cewa ranar Litinin aka aiko shi 8 ga kwanakin da suka wuce na Rabi'ul Awwal, shekara 41 bayan amul fili. Mun fahimta? Daga cikin suka fita akan wannan maganan shi ma akwai al-Khawarizmi, wannan sunan ban taɓa karo da shi ba. Yace wa wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain li thamanin khalaw min Rabi'il Awwal. Shi na ganin cewa haifi manzon sallam shi ma a cikin ranar Litinin 8 ga watan Rabi'il Awwal. Dama mun ce akwai saɓani ko je mun kawo saɓani ko daga ciki akwai wannan mazancin kenan. Yace wa zalika yawmul wa 20 min Naisana, ya daidai daga cikin 20 da watan Naisana, April kenan. Qala wa ba'atha wa bu'itha nabiyyan wa ba'atha nabiyyan yawm al-ithnain, kuma an yi ko shi zama annabi ranar Litinin li thamani aidan min Rabi'il Awwal, daga cikin kuma 8 ga watan mai Rabi'il Awwal yanda shi ya kawo kenan. Wa zalika sana 41 amal fili. Wa kana min maulidihi sallallahu alaihi wasallam ila an ba'athahu Allah ta'ala 40 sana wa yau aka yi kawo. Mun fahimci wannan duka Ibn Abdul Barr ya kawo shi a cikin littafin Al-Isti'ab fi ma'rifat al-ashab. Mun fahimci wannan jama'a? Na'am. Ibn Qayyim Jawziya ma ya ambato cewa cikin Zadul Ma'ad cewa lalle anna Rabi'ul Awwal huwa qawl al-aktharina, fa ashabu hadha al-qawl yarawna anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukammilu al-arba'ina sana fi shahri Rabi'il Awwal, li'annahu shahr Rabi'il Awwal majma'un ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wulida fihi. To kaji ma Ibn Qayyim hada wani cewa ijma'i, amma babu ijma'i akan wannan, an saɓani. Mun fahimta? Amma dai da ya ce ya shahara, kamar da shi ma mai hadisi ya ce ya shahara ko mai littafi ce ya shahara, kaga mun yarda. Lakin na mal mashhuru thani ashari ko abin da shahara shine mai 12 ga watan Rabi'il Awwal. Mun fahimta? Na.
Ko da tayewa Ibn Qayyim Jawziya yana nufin cewa Rabi'ul Awwal ne, ba wai kwanakin ba. Yau tun da dai duka dama saban da kai an yi da cewa Rabi'ul Awwal ne yake haka dai magana Ibn Qayyim kenan. An yi da cewa Rabi'ul Awwal din ne, amma naka saɓani wasu 12, wasu 10, wasu 8. Kun fahimta? Okay, na yadda haka ne magana Ibn Qayyim haka yake. Yace wala qad rudda ashabu haula alqawl ala man istadallu shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, haythu qalu inma kana inzal alquran fi Ramadan jumlatan wahidatan fi lailatul qadri ila baitil izza, thumma anzala munajjiman bihasbi alwaqa'i fi 23 sana. Suna ganin cewa sun maida ma waɗancan zancen wanda suka ce ai sun kafa hujjar cewa shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, suka ce ai wancan magana da ake saukar da Qur'ani da aka yi daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza ne yake magana, ba wai saukar shi zuwa ga manzo Allah ba. Wannan kuma magana shine daidai a nan wannan a wannan ayan kenan. Mun fahimta? Yace wala qad jumi'a baina naqalaini bima fi hadith Aisha awwalan awwalu ma budi'a bihi min alwahyi ar-ru'ya as-salihah. Wa haka al-Bayhaqi wa hakiya al-Bayhaqi wa haka al-Bayhaqi. Mana Aisha take cewa abin da ya fara sauka daga cikin wahayi shine mai mafarki na gaskiya. Bayhaqi ya kaito cewa anna muddatuha sanatan wa sittatu ashhurin, tsawon wannan ya faru wata 6. Fa yakunu nabiyyu birru'ya fi rabi'il awwal, sai ya zamo kenan manzon sallallahu ya zamo annabi ta ɓangaren mafarki da me da mafarki ne a cikin Rabi'ul Awwal. Kun fa wani Ibn Qayyim sun yi hada maganganu guda biyu. Shi Ibn Qayyim Jawziya yana son ya rahmukallah, yana sai hada mana maganganun sukan ne duka guda biyu. Da wani suka ce an aiko shi an fara mai wahayi cikin me Rabi'ul Awwal, da wani suka ce cikin Ramadan, yana sai ya hada maganganu ya zama duk ɗaya ne. Shi magana Aisha take cewa an manzon ya fara an fara mai wahayi ta mafarki ne, zai ce to shine na Rabi'ul Awwal suka tafi akai. Muna tare jama'a, magana ce wanda in baka lura baka natsuwa ba za ka fahimci abin da Ibn Qayyim yake sai kawo. Mun fahimta? Yace fa yakunu bir ru'yati fi Rabi'il Awwal, thumma atahu Jibril fi Ramadan, sannan sai malaika Jibril ya zama shaida a cikin Ramadan, wa hamala alaihi ba'dhum ar-ru'ya juz'un min sana 46 juz'an min an-nubuwa. Yace wasu daga cikin mutane sun karɓi cewa mafarki daga cikin mai juz'an min 46 juz'an min an-nubuwa, yana daga cikin yankin annabtaka 60 abana 46, li'anna muddatul wahyi kanat 23 sana, domin wahayin da aka yi manzon ya kasance shekara 23 ne, fiha sittatu ashhurin manam, a cikin ta akwai wata 6 wanda aka yi a mafarki ne, wa zalika juz'un min 46. Mun fahimci abin da muke faɗi? Yawa, to shi yana ganin wannan. Yace qawlu wa suratul qura awwal munazzal, sai ya ce ai anna awwalu ma nazala wa ma nuzila min alqur'ani suratul alaq, kama fi sahih min hadith Aisha umm almu'minin annaha qalat awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-nawm. Yace farko amma ka fara manzon sallallahu wahayi shine mafarki na gaskiya a cikin bacci. Fa kana la yara ru'yan illa ja'at mithlu falaki subhi, ya kasance babu wani abin da zai gani na mafarki face sai ya zo akan mai kaman haske na safiya. Sai hasken safiya idan tashi bayyana ana iya bisa shi bai dusuwa, to yana zuwa haka. Yace thumma hubbiba ilayhi al-khala, sai kuma Allah ya sanya musu son keɓanta mutane, ba ya san shiga cikin mutane, yana sai yayi can wani zai je ci gaba da abana ɗinsa. Wa kana yakhlu bi gari Hira, ya kasance da zuwa yayi keɓance a kogon Hira, fatahanna fayatahannasu fihi, sai dinga bauta a cikin sa, wa huwa at-ta'abbud, shine bauta. Bisa wani malami lokacin malami daga Lagos yanzu makarantar boko mu, wai at-tahannus ya ce ba bauta yake ba, tunani ne kawai yake akan Allah. Allah ya kiyaye. Shi ya ɗauko
Wani littafin tarihi da bashi yana karanta, ce bari maka littafin ba na riƙe littafin nan, nace je na maka. Allah ya baka sa'a karantawa. An fahimta? Allah ya kiyaye. To saboda haka sai na kawo mai, aka kawo mai wani hadisin, wa huwa ta'abbud, shi riƙe wuta, yace malamin su ya ce tahannus ba bauta bane, tunane ne akan Allah da zatin Allah da sauran annabawan suka wuce, shine kawai manzo Allah yake yi. Nace to ya samu hadisi kenan, bari mu za mu kawo maka littafi. Sai na kawo mai littafi ya gani, Allah ya kiyaye. Shine ya karanta ya gani, yace ta'abbad al-layal zawatil adad, yana yin bauta a cikin wasu darare ma'abota adadi, qabla an yanzi'a ila ahlihi, kafin ya taho zuwa ga iyalinsa, wa yatazawwadu lidhalika, kuma yana yin guzuri akan wannan abanan keɓantar da yake da mutane. Thumma yarji'u ila Khadija fa yatazawwadu limithliha, sai ya tafi ya dawo zuwa ga Khadija idan abin da ya guzuri ya kare, kuma ya ƙara yin guzuri irin shi, tafi kuma ina can kogo, hatta ja'ahu al-haqq, har lokacin da gaskiya ya zo masa, wa huwa fi gari Hira, lokacin da kogon Hira. Fa ja'ahu al-malik maliku, sai malaika ya zo masa, fa qala, sai ce iqra, kai karatu. Qala ma ana bi qari, ni ba mai karatu bane. Qala fa akhadhani fa ghattani hatta balaga minni al-juhda, yace sai kama ni ya matse ni har sai da wahala ta dan kama ni. Thumma arsalani, sai ya ƙyale ni. Fa qala iqra, fa qultu ma ana biqari, yace kai karatu, domin yace mashi ni ba mai karatu bane. Fa akhadhani fa ghattani thaniyatan hatta balaga minni al-juhda, ya matse ni matsewa na biyu har sai dan sha wahala. Thumma arsalani, sai sake ni. Fa qala iqra, yace kai karatu. Qultu ma ana biqari, sai ce ni ba mai karatu bane. Fa akhadhani fa ghattani thalithatan ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فرجع بها النبي صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده. Saboda haka ana mai wannan wahayin, manzo sai ya dawo zuwa Khadija, zuciyar suna bugun uku ko in ji Hausawa ko, yana jin tsoro ya kama shi, jikin sarawa yake. Ya dawo ga Khadija yana ce mata zammiluni zammiluni, shine karatun muka a cikin ne tarjaman da muka yi kwanakin baya ko cikin suratul Muzammil da kuma Mudaththir, wanda ke so sai kuma ciki yayi maraja. Mun fahimci wannan? Saboda haka wannan shi ne abin da aka fara saukarwa, shine ne suratu Iqra. Na'am. Bayan an yi wancan wahayi, yace an yi wahayi ne ga manzo Allah suna a wannan matakin farko. Kaga lokacin an mai wahayi yayi karatu ne. Saboda haka kace nubbi'a bi Iqra, ya zamo annabi lokacin da saukar mashi da me surat Iqra. Saboda lokacin ba ce ya isa da mutane sako ba, suna ganin wannan shine dalilin cewa nubbi'a bi Iqra. Amma wa ursila bil Mudaththir, an aiko ya zama annabi da me da Mudaththir. Saboda an ce mashi qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Idan tashi gargaɗin ya kasu gargaɗi kashi biyu ko ya fara a ɓoye, istamarrat da'watu sirriyati 3 sanawat, ya shekara 3 yana me yana da'awa a koyi. Sai zo kira mutum ne, ni annabin Allah ne, kai imani ne. In ya imani alhamdulillah, in bai imani bai kali shi kama je wajen wani. Daga ciki a lokacin ne Abubakar Siddiq suka karɓi da'awa, su Uthman, su Zubair bin Awwam, su Bilal bin Rabah. Ko yake Bilal bin Rabah lokacin abubuwa ya fara bayyana, ya bayyana a wasu daga cikin yan farko farko. Mun fahimta? Daga nan daga baya sai Allah ya ce mashi wa anzir ashirataka al-aqrabin, kai gargaɗi ga makusantanka mafi kusa, danginka mafi kusa. Shine ya hau dutsen Safa ya kira mutanensa. Lokacin suka ce an ki zo anfusakum minan nar, kar ku daga wuta. Shi kuma Abu Lahab sarkin jin haushi, shi alhada jama'atana tabballaka ya Muhammad. Allah ya sauka da mai tabbace da Abi Lahab wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla nara zata lahab wa imratuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Aka yi mashi wannan dugudan ayoyi. An fahimta? Allah ya cire mashi albarka gaba ɗaya, shikenan bai ƙara samun albarka bale imani. Na'am. Sai ce thumma alwudu'a was salata allama Jibril wahya raka'atani muhkama. Sannan sai alwala da sallah aka karantar da shi. Wa karantar da shi? Jibrilu. Saboda Jibrilu shine fa'ilul mu'akhkhar kenan ko? Wahiya raka'atani muhkama, kuma an karanta da shi Sallah raka'a biyu ne muhkama, haka aka yi ta hukunci, ma'ana hukunta ta raka'a biyu. Lokacin sallah ana yi raka'a biyu ne kawai da safe, raka'a biyu da yamma, kafin a saukar da me da waɗannan saloli na Isra'i. Bayan kafin Isra'i da Miraji shi ya karɓo saloli guda biyar. An karanta da shi ne zai me zai alwala dan zai sallah, amma ba wannan sallah muke bana khamsa salawat ba ne lokacin farkon musulunci ne wannan. Mun fahimci wannan? Yawwa. Qala Qatada, Qatada yake cewa kana bada'u salati rak'ataini bil gadati wa rak'ataini bil ashi. Sallah ta kasance a farko raka'a biyu da safe, raka'a biyu kuma da yamma. Wa ya faɗi wannan? Qatada. Wannan kuma rawahul Baihaqi fi Sunan al-Kubra, babu awwalu ma furida salah, babu awwalu fardu salah, babu da ya magana kan me farkon farlanta sallah. Mun fahimci wannan? Na'am. Qala Ibn Hajar fi Fath al-Bari fa innahu sallallahu alaihi wasallam kana qabla al-isra'i yusalli ko it'an wa kadhalika ashabuhu, lakin ikhtalafa hal iftarada qabla al-khams shay'un min as-salati am la. Yace alheri an yi saɓani cewa an farlanta wata sallah kafin khamsu salawat ko kuwa. Wa yasihu ala hadha qawlu man qala inna al-fardu awwalu ma kana sala qabla tulu'i shamsi wa salatu qabla ghurubiha, al-hujja fi qawlihi ta'ala fasabbih bihamdi rabbika bil ashi wa qabla ghurubiha, qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Wasu na ganin cewa wancan din ita ma farilla ce a lokacin, saboda wannan ayan da Allah yake cewa fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da godiya ga Ubangijinka qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana, wa qabla ghurubiha, kuma da kafin mai fadawanta. Suna ganin cewa wannan wajibi ne. Mun fahimta? Na'am. Thumma madat 20 yawman kamila faramat aljinna nujumun ha'ila. Sannan thumma madat 20 yawman, sai kwanaki 10 suka gabata. Bayan me kenan? In kuna bi
Bayan an koyar da sallah.
Na?
Bayan koyar da sallah.
A bayan annabtaka. Sai kwanaki 20 suka gudana bayan annabtaka. A 20 yawan kan kwanaki 20 kai da ce 10. Faramatil jinna nujumun ha'ila, sai taurari aka harbi aljanu da su. Mun fahimta? Yana magana kan ne jifa aljanu da ake yi idan sun hau sama. Wannan mun yi bayanin sa a cikin karatunmu na tarjaman suratul jinni ko? Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Zai sami gayula na wuta yana dakon sa, yana zuwa zai harbe shi. Duka waɗannan ayoyin suke magana akan wannan magana malai ke kawowa. Eh, shi malama yana kawowa ne saboda me? Saboda lokacin, a rikin lokacin da abin ya faru. Mun fahimta? Lokacin shine shi ya faɗi mana cewa me bayan kwana 20. Yace zakara Ibn Jauzi anna Quraishan wa Bani Lahabin bi kasri lihabi bi kasri lami. Yace ra'aytu rama bin nujumi ba'da al-mab'ath bi 20 yawma. Yake cewa Quraishawa da Bani Lahabin suka ce sun ga wannan jifan aljanu da aka yi bayan aiko manzon sallallahu da kwana nawa? Da kwana 20. Wannan Az-Zarqani, sharhi Zarqani alal Mawahib al-Madaniyya ad-Diniyya kai ya ambato wannan. Wa zakara Ibn Hajar fi Fath al-Bari qawlu Ibn Abbas haythu qala, ji Abdullahi ibn Abbas ya ce kanatil jinnu tas'adu ila sama, aljanu sun kasance suna hawa zuwa sama, yastami'una alwahya, suna jin, suna sato ji na wahayi. Fa idza sami'u alkalimata zadu fiha, in suka ji kalma sai su kare kanta.
Wa adhafa bil kalima, sai su yi mata ƙari wani kalma ta kono haqqan, da wannan da za ta kasance gaskiya. Wa amma ma zadu, wake kalmar da take gaskiya. Wa amma ma zadu, amma dai abin suka ƙara, fa yakunu batil, ya zamo batil ne, ma'ana banzan abu ne, ba abu ne wanda yake da ba. Fa bainama hum kadhalika, suna cikin wannan halin, id ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa dhaharat ash-shayatin min as-sama'i wa ramu bil kawakib. Saboda haka shedanu suka je suka yi taro a cikin a sama, sai aka jewo su da yula na wuta. Fa ja'ala la yas'adu ahadun minhum illa ihtaraqa, ya zamo babu wanda zai ƙara hawa daga cikin su ya hau sama face sai ya ƙone. Wa fazi'a ahlul ardi, sai yan ƙasa suka rude, lima ra'au min al-kawakibi, na abin da suka gani daga taurari, wa lam takun qabla zalik, ba su taɓa ganin ta kafin wannan ba. Mun fahimci wannan? To wannan dai shine. In muka kalla abin da shi Zarqani ya karanto mana cewa suka ce mai ba'da mab'atha bi 20 yawman. Wannan shine ma dalilin da nake ce muku me wannan magana yana magana ne ba wai bayan karanta da shi alwala da sallah ba, bayan annabtaka. Wannan shine abin da aka rawaito mana, wanda Ibn Jawzi ya kawo cewa bayan annabtaka da kwana nawa? 20. Fahimna hada jama'a? Fahimna hada? Na'am. Thumma da'a fi arba'il a'wami bil amri jaharatan ila al-islam. Thumma da'a, sai manzo sallallahu yayi kira fi arba'il a'wami, a cikin shekaru 4, bil amri jaharatan ila al-islam, sai aka masu umarni da kuma bayyanawa zuwa ga musulmi, me kira zuwa ga musulunci. Yace fil bidayati bada'at ko budi'at ad-da'watu an-nabi sallallahu alaihi wasallam sirr mustamirata 3 sanawati, kamar da magana ɗazu ko ta ci gaba ne zuwa shekara 3, sannan daga baya kamar shi umarni da ya bayyana da'awa, ya fito ya ta karara, fasda bima tu'mar, haka Allah ya ce mishi, ka bayyana abin da ka umurce ka, wa a'rid anil jahilin, sannan kuma kauda kai daga me? Daga jahilai. Muna tare jama'a? Shine ani ta bayyana cewa mai bayyana da'awa ya fito da ita karara, kar ya tsaya yana me, yana abin nan. Famtasala Nabi sallallahu alaihi wasallam li amri llahi wa azhara da'watul haqq. Manzon sana ko yame yabi umarnin Allah, ya bayyana da'awa ta gaskiya, wa jahara biha, ya bayyana ta qarara. Wa laqad wa'adahu Allah subhanahu wa ta'ala bi annahu bi an yakuna bi an yakfihi amra almustahzi'ina. Kuma Allah ya mai alƙawarin cewa zai isan masa al'amarin masu izgilanci. Duk wanda zama izgilanci Allah zai isan masa. Wa hum khamsa nafarun, su ne mutane guda nawa? Guda biyar. Al-Walid bin al-Mughira. Al-Walid bin al-Mughira, kun tunan tarihin sa? Na makaranta tarihin sa. Suratul Qalam da Suratul Mudaththir duka. Barakallahu fikum. Suratul Qalam an ballo wani abu daga cikin tarihin sa. Suratul Mudaththir ma an hakaito wani abu daga cikin tarihin sa. Fahimna hada? To ɗaya yana daga cikin ƴan masu izgilanci. Wal As bin Wa'il As-Sahmi wa Abu Zam'ata Al-Aswad bin Muttalib wal Aswad bin Abdul Yaguth bin Abdul Yaguth wal Harith bin Qais bin Aiqala. Wannan su ne daga cikin masu izgilancin. Kuma Allah ya musu alƙawarin cewa zai kare su daga shi, daga zai kare manzon sallallahu daga su. Ya bayyana da'awa har abin da ya faru ya faru daga cikin wayannan. Yanzu kuma zai tafi mana mataki na hijiran da aka yi zuwa Habasha. Yace wa rabi'un minan nisa wasna ashar. Wa rabi'un minan nisa, huɗu daga cikin mata, wasna ashar da kuma 12, minar rijali sahabi, daga cikin mazajen sahabbai, kullun qad hajar, duka sun tafi sun hijira zuwa ina? Ila bilal hubshi, zuwa ga garin Habasha, fi khamisi am, a cikin shekara 5 bayan annabtaka. Muna kiyayewa? Yanzu kuma ƙirga ya tashi daga me? Daga haihuwa ya kuma annabtaka. Ana zuwa kuma hijira, sai kuma ƙirga ya tashi daga annabtaka kuma zuwa hijira. Haka abin yake, a kiyaye. Kasa Larabawa dama Suna ɗaukan tarihi da wata hadisa babba wanda ba za ta manta da ita ba. An fahimta? Yawwa. Mun fahimci wannan? Saboda haka sun tafi a cikin khamisi am, shekara 5 bayan annabtaka. Wa fihi adu thumma adu lamala. A cikin suka dawo Makka, sun suka ƙara komawa kuma Habasha. Lamala ba tare da wani zargi ba. Sun dawo Makka suka kuma ƙara komawa ina? Habasha. An ja masu ƙarya aka ce musu ai mutanen Makka duk sun yarda da manzo Allah, sun sani. Sun imani. Suka dawo suna cikin jin daɗi, suka dawo suka ci gaba, suka ana ci gaba da azabar tabbatar da mutane. Suka ƙara koma. Mun fahimta? To da suka koma salasatun hum wa samanuna rajul. Mutane guda nawa? Salasatun hum wa samanuna rajul. Idan kace salasatun wa samanun wa salasatun hum wa samanuna rajul, suka tafi mutum 80 da nawa? Da uku. Wa ma'ahum jama'atun hatta kamu. Tare da su kuma akwai su jama'a wanda suka zo ba daga Makka ma ba, daga wani wurin, hatta kamu. Yace zakara nazim hadal fi hadhihi al-abyat al-hijratu al-awwal ay ula wa thaniya ila bilad al-habasha. Mun fahimta? Ma'ana hijiran da suka yi na farko da ta biyu din. Wa sababul hijrati ila al-habashi kama qala Ibn Ishaq anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma ra'a ashabahu wa ma yalhaquhum min adha Quraish wa huwa fi man'ati minhum bisababi himayati ammihi lahu. Wata yaga abin da ke faruwa da sahabbai da cutarwa, shi kuma da abin da yake da shi na mai na hannun baffansa akan cutarwa a gare shi. Amarahum bi an yuhajiru ila bilad Habasha, ya musu umarni da cewa su tafi kasan Habasha. Qailan lahum, yana ce musu inna biha malakan, a cikin su akwai malikon, wani shugaba, la yazlim inda hunnas bi biladihi, cewa ko wani sarki wanda ba a cutar da mutane a garinsa. Fa zahabu indahu fa ya'tikumullahu azza wa jalla bi farjin, ya ce ku tafi zuwa gare shi, Allah zai kawo muku buɗe minhu daga gare shi. Fa hajara rijalun min ashabihi ila ardil Habasha makhafatan alfitna, suka tafi zuwa Habasha suna jin tsoron fitina. Yanda Ibn Kathir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya kisa sun tafi a ɓoye saboda me? Kar a zo a kama su. Wa rabi'un min an-nisa wa 12 min ar-rijal as-sahabi, ya ce ai kharaja arba'a niswa wa 12 rijalan fi al-hijrati al-ula ila al-Habasha. Qala Ibn Qayyim wa kana ahlu hadhihi al-hijrati 12 rajulan wa arba'u niswa, ya ce Uthman wa imra'atuhu. Mun fahimta ita cewa kenan lokacin Ruqayya, wa Abu Hudhaifa wa imra'atuhu, wa Suhaila bint Suhail, wa Abu Salama wa imra'atuhu Ummu Salama Hind bint Abi Umayya, wa Zaid wa Zubair bin al-Awwam, wa Mus'ab bin Umair, wa Abdurrahman bin Auf, wa Uthman bin Maz'un, Allahu akbar, wa Amir bin Rabi'a wa imra'atuhu Layla bint Abi Hathma, wa Abu Sabra bin Abi Rahbi, wa Hatib bin Amri, wa Suhail bin Wahab, wa Abdullah bin Mas'ud. Wannan su suka hijira zuwa ina? Zuwa Habasha a matakin farko. Mun fahimta? Suka tafi a matakin farko. To daga baya kuma hijira ta biyu, ya ce yake da ya kawo magana sun ma'adu sun la malam wa fihi adu thumma adu la malam, ya ce ai adu min Makka ila al-Habasha, wa hada hiya al-hijratu thaniya, wa kanat fi nafsi as-sana al-khamisa min al-ba'thati kama dhakara al-Waqidi. Wa sababuha, sababin ita wannan hijiran, huwa lamma ishtadda al-bala ala man qaddamu min al-Habashati wa ghayrihim Wa aza'u min qabli ashairihim. Yace wa khasatan indama balagahum min ihsani an-Najashi ilayhim, fa adina lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi an yuhajiru marratan ukhra ila al-Habasha. Lokacin suka dawo aka ci gaba da azabtar da su da cutar da su, manzo ya ce masu ƙara hijira zuwa can. Salasatun hum wa thamanun rajul. Yace kana adadun rijal fi hadha ar-rahila الثانية إلى حبشة ya ce 83 rajul. Yanzu an ƙara yawa, da ba a da yanzu an ƙara yawa. Wa hunna ashrun, shi kuma mata kenan, wa thamani. Yace adad niswa fi hadhihi rahila 18. Nan ya kawo da ya ce 20 wa 80 saboda waƙe ne. In ya ce 18 da zai karya mai nazmin baitin, shi sa ya gabatar da wancan kan wannan. Mun fahimta? Saboda haka suka tafi suka ƙara hijira zuwa can. Mun fahimta? Wa ma'ahum jama'atun hatta kamu, hadda aka zo aka da wasu jama'a wanda kuma ba su ba har suka cika. Bari mu ga menene cika da kuma wannan. Wannan da shi ne. Wa ma'ahum jama'atun hatta kamul, tare da su akwai wasu jama'a har suka cika. Wa hunna ashrun wa thamanin thumma qad aslama fi sadisi Hamzatul Asad. Saboda haka bayan sun tafi wannan hijira din ta biyu, kamar da muke jin bayani shi yanzu, ya kamata mu karanta wancan baitin gaba ɗaya. Adad niswa kaza kaza, sai ce kama jaa fi sirati al-halbiyyati fa kanu inda an-Najashi 83 wa 80 rijalan wa 18 imra'atan. Na'am, wa 18 imra'atan. Nan ya ƙara mai kenan ko? Wa ma hum jama'atu hatta kan wa hunna ashrun wa thamanin thumma qad, matan kenan 30 abanan 18. Thumma qad aslama fi sadisi Hamzatul Asad. Sannan kuma qad aslama fi sadisi, a cikin shekara 6 qad aslama Hamzatul Asad. Hamza zaki Hamza ya musulunta a cikin kuma shekara ta nawa? Ta shida bayan annabtaka. Mun fahimci wannan? Kenan yanzu in muka kalla bayan annabtaka, abin da aka fara koyi da shi alwala da sallah. Sannan bayan kwana 20 ta wuce aka ne aka harbi aljanu wanda suke satan ji ko. Sannan bayan shekara 5 aka ne aka hijira zuwa Habasha. A cikin shekaran suka je, a shekaran suka dawo Makka, a shekaran suka ƙara komawa kuma dai Habasha. An fahimta? Adadin su shine faɗi a baya, ga ci adadin su a baya, ga kuma adadin su a lokacin wannan halin da suke ciki na hijira ta biyu. To shekara ta shida bayan annabtaka kuma Hamza ya musulunta. Kuma manzon ya kasance yayi addu'a kan mai musulunta Hamza, da Hamza da Umar yayi addu'a kansu akan musuluntarsu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Tirmidhi fi manaqib, bab manaqib Abi Hafs Umar bin Khattab. A cikin wannan babi ya koro rawa Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: Allahumma a'izz al-islam bi ahabbi hadaini. Ya Allah, ka karfafi musulunci da ɗaya daga cikin mafi soyuwa cikin waɗannan guda biyu, ar-rajulaini, mutane guda biyu, ilaika, wanda suka fi wanda fi soyuwa zuwa gare ka, bi Abi Jahlin aw bi Umar bin al-Khattab. Dawa da Umar ko kuma Abi Jahal. Qala wa kana ahabbuhuma ilayhi Umar. Sai kasance wanda fi soyuwa zuwa gare shi shine Umar. To saboda haka da Umar da Hamza suna daga cikin waɗanda ne manzon sallallahu yayi addu'a ko musulunci ɗaukaka ta hanyar su gaba ɗaya. Shi Umar abana Hamza, sorry, nace an yi addu'a shi a kansa. Shi ba addu'a nake son ce ba, ina son ce musulunci ɗaukaka ta hanyar shi, sanadiyar musuluntarsa. Shi kuma Umar shi ma musulunci ɗaukaka ta hanyar sa Shi yasa shi ma manzon ya ga shi jarumi ne, sai addu'a kansa cewa da shi da Abu Jahal ɗaya daga cikin su wanda Allah ya fi so ya me ya mai bana ya ƙarfi musulunci da shi. Saboda haka kuma sai Allah ya zaɓi Umar radiyallahu anhu, sai ya zama ya musulunta. Shi kuma Hamza shi ma ya musulunta, kuma aka sami ɗaukakan musulunci a kansa. Shi yasa Alkalwazani da ya zo magana kan Umar sai magana kan cewa wanda ya taimaki musulunci nasarar Islam bil lisani wa bil yadi, ya taimaki musulunci da harshe da hannunsa. Jarumi kenan ko? Allah ya kiyaye, Allah ya kai lada ga Umar radiyallahu anhu. Saboda haka Hamza ma Asad ne, kamar da muka ji mala ya faɗi, ana kiran shi da Asad. Kuma wannan manzon sai kira shi da suna cewa me? Shine mafi alkhairi shuhada, shine Hamza radiyallahu anhu. Mun fahimta? Saboda haka Umar radiyallahu anhu musulunci ya ɗaukaka a ta hanyar sa da shi da Hamza. Shi yasa a wani mai waƙe a cikin tarihin manzon sallallahu yake cewa wa ba'da Hamzatin wa ba'da islami Umar wa Hamza. Menene? Subhanallah. Baitin ya shige. Wa nasru ja'a ba'da ma kada menene? Subhanallah. Baitin ya shige dai. Saboda Umar da Hamza dai an sami taimakon musulunci ta hanyar su. Shi zaka samu wancan zaki shugaban shuhada, shi kuma Umar aka yi addu'a kansa cewa Allah ya sa musulunci ɗaukaka ta hanyar musuluntarsa. Wa ba'da tis'in min sini risalati mata Abu Talib du kafalati wa ba'dahu Khadijatun tuwfiyat min ba'di ayyamin thalathatin madat. Wannan shi ake kira da amul huzn, shekaran bakin ciki. Mun fahimta? Wa ba'da tis'in min sini risalati, bayan ya kai tara daga cikin shekarun mai annabtakansa, lokacin da ya zama annabi ya kai shekara 9 kenan, mata Abu Talib, sai Abu Talib zu kafalati, wanda ya riƙe shi sai ya rasu. Dama shi ke ba shi kariya, idan an kawo sai ce ina ba ɗana ba. Suka zo suka ɗauko mashi, har suka ɗauko mashi wani yaro suka ce khudh hadha waladan laka, idan ya inganta ɗauki wannan ɗan, wannan yaron ɗa a wurinka, wato tsina ibn akika na qatlahu, ka ba mu ɗan ɗan uwanka mu kashe shi, wannan a maimakon shi. Yace bai sama ta ɗalibuna tir da kuke nema kuwa, a tsiyakum ibni, ni in ba ku ɗana na wani jini na, li taqtuluhu, saboda ku kashe shi, wato tsiyani ibnaku, ku ba ɗan ɗanku, li urabbiyahu lakum, domin in raina muku shi, in muku renan shi, wata ran iya girma ce ai ba kai ne ubana ba, da kuma gidan uban shi. An fahimta? Abin suka zo su bai kenan. Shi kuma yana da hankali, shi ba ku ɗana ku kashe shi, ni da ɗan ku rena muku shi, ya rene shi girma. An fahimta? Wannan shine haukan Laraba suka yi a lokacin. To yanzu gashi wanda ke ba da kariya yanzu, wanda shine ya sa manzon shi ma bai hijira ya tafi Habasha ba, yanzu gashi ya rasu. Mun fahimta? Sannan kuma Khadija bacci mai kuɗin bacci take a bana ko? Wa ba'dahu Khadijatun tuwfiyat, ita ma bayan shi ita ma Khadija ta rasu, min ba'di ayyamin thalathatin madat, bayan kwana 3 sun wuce da rasuwa Abu Talib, ita ma sai ta rasu. Kwana 3 ne kawai tsakanin su. Kenan dukkan su da Khadija da Abu Talib sun rasu a shekara 9 bayan annabtaka kenan. Muna bibiya ko? To saboda haka yanzu kaga aiki ya zo kenan. Allah ya kiyaye. To wannan shine a takeice. Yace zakarahu al-Baihaqi haythu qala wa balagani anna maut Khadija kana ba'da maut Abi Talib bi thalathati ayyamin wallahu a'lam. Yake cewa labari ya isan man cewa lallai Khadija ta rasu bayan rasuwan Abu Talib da kwanaki 3. Yace Allah shi fi kowa sani. Wannan ya faɗe shi a cikin Dalailun Nubuwa. Sai Ibn Abdul Barr yake cewa wa tuwfiyat Khadija ba'dahu bi thalathati ayyamin. Shi ma ya faɗi wannan a cikin Al-Isti'ab.
Mun fahimta? Kenan muka kalla dai ga nan zattuka masu yawa akan cewa shi ma Ibn Sayyidin Nas fi Uyun al-Athar shi ma an bace haka, ya ce zakara Ibn Qutayba aidan annaha tuwfiyat ba'da thalathati ayyam. Mun fahimta? Saboda haka wannan kaga tabbata kenan cewa lallai Khadija ta rasu bayan Abu Talib da kwana 3. Ina ga sai mu tsaya anan, in mun zo sai mu tashi kan gaba ta daidai, shine abin da ya faru bayan shekarun manzon sallallahu alaihi wasallam yana shekara 50. Mun fahimta? Insha Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Wa alaikum salam.
Wai wannan ɗin hunna.